A razane ya kalli Mami, sai ya ga tana hawaye. Hannunsa ya sa yana yawo da shi a gaban idanunta, ya ga ko gezau. Awwab kasa mallakar kansa ya yi, ya kifa kansa a cinyarta yana kuka. Ka ji mutum kamar ba namiji ba, meye na kuka? Ai komai ya wuce da yardar Allah. Hawaye yake da gaske, ya ji ba zai iya zama ba, ya tashi ya nufi inda ya san nan ne ɗakinsa. Mami ta ce da Mairama ta daina damuwa, zai haƙura kamar kowa. Garzalatu ko shiga ɗakin ba ta yi ba, ranta ya ɓaci da kukan da wannan makauniyar ta saka mata shi. A take ta ji wani haushin Mairama ya kama ta. Dama akan wannan da kallo ɗaya zai sanar da mutum daga ƙauye take, yake ta damun kansa har da kuka? Garzalatu, shigo mana, kin ga yayanki na kuka ko? Kada ki damu, zan yi masa magana. Ba yadda ta iya, dole ta shiga, tana nadamar tahowa don gidan har ya fice mata daga rai. Akwatinta ta tura gefe, sai da Mami ta ce, ga Ummin Awwab, ki gaishe ta mana. Sannu, yauwa sannu 'yata, ya gajiyar hanya. Mugun kallo da Mami ta watsa mata ya sa ta canza salon gaisuwar ta ce, ina wuni a daƙile. Ba jimawa Mairama ta shiga ban ɗaki. Ai kuwa Mami rai a ɓace ta soma yi wa Garzalatu faɗa. Kar ki yarda na sake ganin irin haka, kina ji na? Wannan matar da kike gani ba ƙaramar daraja da ƙima gare ta a wurinmu ba. Dangi kowa ƙoƙari yake ya taya mu karrama ta, ba zan lamunci ɗabi'ar banza ba. Kin zo kina wani cin magani. Abinka da makaho, kunne ya ƙara fiƙewa. Mairama tana jin su ta yi murmushi kawai. To dama yaushe za ta yi tunanin kowa nasu zai so ta. Ita ce fa wadda mahaifinta har yau bai taɓa bin sawunta ba, sai dai ita har sau uku ta je kuma tana aika masa da 'yan abin da ba a rasa ba. Ki yi haƙuri, gajiyar hanya ce, Garzalatu ta ce tana tuna Mami ce fa mahaifiyar Awwab. A dai gyara. Fauziya da Zara suna kallo a falo. Zainab tana duba takardun asibitoci uku da likitan nan ya aiko mata. Ibrahim baya gidan, ya je gaishe da kakanninsa. Hadir kuwa bacci yake a ɗaki. Radiya ce ta fito yau babu hijabi tana ɗan murmushi. Fuskar ta ta sha kwalliya har da jan baki. Fauziya da Zara suka shiga gyara ɗankwalinsu. Zayyana daga shiga ɗeban abinci a kicin ta kasa fitowa tunda ta ji muryar Radiya tana cewa, mutum ya fito ya sha iskar Allah. Tana zama su Zara suka miƙe. Zainab ta kwashe da dariya. Radiya ta zama horo tunda ta ce za ta yi musu Balotelli. Jiya a gabanta Ibrahim ya nuna musu hoton Mario Balotelli, wani ɗan bol baƙi na ƙasar Italy, wanda yake kwashe kansa hagu da dama, ya bar soro guda a tsakiyar tun daga gaba har ƙeya. A kaikaice ta kalle su. Tashi kuma za ku yi daga zamana? Ni bacci nake ji, cewar Fauziya. Fitsari zan yi ni kuma, Zara ta ce tana matsawa gefe. To sai kun dawo, gumi ne ya dame ni yau, na saka lasi. Kawai sai ta tuge ɗankwalinta, rantal ya bayyana. Wata irin dariya suka kwashe da ita, har Zayyana da ke ƙofar kicin. Zainab na ɗago kai ta mayar da shi kan takardun kafin ta soma dariya ita ma. Radiya ɓata rai ta yi. A yi dariya da kyau na je soja na dawo, kuma na daina ɗaura ɗankwali, iska zan sha. Ki rufa mana asiri don Allah ki rufe, Zara ta ce idonta har da hawaye ganin wannan gashin na Radiya tsiltsil. Allah ba zan rufe ba, iska na zo sha. Ƙyale su ta yi suka sha dariyarsu tana cewa su kiyayi kada ta yi sanadin da za a kai amare da ƙwalƙwal. Daga nan hira ta kaure don daga Zara har Fauziya ba su da girman kai, duk da ba sa'arsu ba ce.
Suna cikin hira ta soma gyangyaɗi. Zainab ta ce ta koma ɗaki ta soma musu irin na masu magagi wai ba bacci take ba. Kafin la'asar ta ɓingire a kan doguwar kujera abinta. An kira sallah duka suka watse sai Zayyana. Ta wayar Fauziyya Awwab ya kira ya ce yana ƙofar gida, don direban Harun ne ya kawo shi. Zayyana da ta amsa wayar ta je ta buɗe masa gate tana murnar ganinsa. Suna shigowa falon idanunsa suka gane masa Radiya. Kanta yake iya gani sai rabin jikinta da ta rufe ɗankwalinta daga ƙasa kuma fuskarta jikin kujera take kallo. Ya dai tabbatar kayan mata ne a jikinta. Mai wannan kan a saisaye ya ƙarasa shigowa. Zainab tana turo Hadir ya kalle su da tausayawa. Ɗa guda ɗaya tilo da suka haifa, ashe ɗan daudu ne. Jiya da Mami da Ummi suna ba shi labarin komai yana ƙwalla ba su haɗa masa da wannan ba. Zainab baki ya ƙi rufuwa, Awwab masha Allah sannu da zuwa, zauna, zauna ka sha hanya. Shi dai murmushi yake yi, amma hankalinsa gaba ɗaya yana wurin wannan kan da ke kwance a kan kujera. Allah ne ya taimaka Zainab ta kula da me yake kallo. Ta yi saurin ɗora yatsanta a baki wai ya yi shiru. Ɗankwalin da Radiya ta rufe ƙafa da shi ta ɗauka a hankali ta mayar mata da shi kanta. Sai lokacin ya iya ɗauke ido daga kanta ya mayar gare su. Gaban Hadir ya je ya durƙusa ya riƙe masa hannu yana jin ƙwalla ta taho masa. Na san ka gama jin duk wani labari a wurin su Mami, kuma ka gama kukanka, ka yi haƙuri, ka saki zuciyarka mu yi murnar sake haɗuwa. Zainab ta ce tana kallon yadda Awwab ɗin ya koma ingarmar matashi. Motsi Radiya ta soma yi, ɗankwalin yana neman faɗuwa. Aka yi sa'a ya zauna. Ita dai Zainab a tsorace take kada ta tashi a hagu su rasa inda za su yi da ita. Ina Ibrahim da Zayyan ƙarami? Ya yi tambayar har ransa yana fatan Allah ya sa ba wannan na kwancen da ya kasa tantance waye ba za a kira da ɗaya daga cikinsu. Sun fita cikin gari amma na san suna hanya. Iska ya furzar yana faɗaɗa murmushinsa. Da gaske? Alhamdulillah. Zainab sai ta yi tunanin yana murna ne don ta ce suna hanya. Sake kallon Radiya ya yi, shi dai hankalinsa gaskiya bai kwanta da ita ba. Kamar ta san tunanin da yake a kanta kuwa ta yi miƙa ta tashi zaune, ɗankwalin ya zamo daidai lokacin da ta sauke idanu a kan fuskar shi. Shi ma ita ɗin yake kallo daga sama har ƙasa don ya tabbatar da jinsinta. Sai dai fuskarta ta tsaya masa har ya kasa magana. Kai a lailaye ga fuska har da jan-baki. A hankali idanunsa suka fara saukowa daga fuskar a ƙoƙarin ƙure mata kallo, sai ya tsaya cak a wuyanta. Ya kasa ƙarasawa yana jin wani yanayi da bai saba ba a jikinsa. A hankali ya furta wa kansa mace ce. Tsuke baki Radiya ta yi tana jin ba don Inna Wuro ce ta yi mata askin nan ba wallahi da abin da za ta fara yi idan ta koma rugar Barkindo shi ne ta sauke mata nata gashin. Waye wannan da ya cika mata ido ta kasa sakin baki a gabansa ya gane mata sirrinta? Motsa bakin ta sake yi ko ihu ne ta kurma musu amma ta kasa. Kumatunta na dama yake lotsawa idan ta yi yunƙurin magana shi ne ya sake ɗaukar hankalin Awwab ya kuma kallonta da kyau. Kad dai, no, can't be, ya nanata wa kansa da sauri. Girgiza kai ya yi shi kaɗai gamo da Radiya yana mai tafiya da nutsuwa da tunaninsa.
Su Fauziya da suka taho yi masa barka da zuwa, kowacce ta yi shiru kamar ta haɗiyi ƙota suna jiran su ga me Radiya za ta yi. Ɗankwalin dai ga shi nan amma rabin kai a buɗe yake. Hannunta ta ɗora a kan ta ji iya ina ne a buɗe. Tana ji ta janyo ɗankwalin a hankali ta tashi ba tare da ta ce komai ba ta bar falon. Ƙarar ƙofa suka ji da ƙarfi wadda ta gwara saboda ɓacin rai. Zainab ta girgiza kai su Zayyana jiki ya yi laƙwas. Awwab yana lura da yadda suka sauya su duka. Ya daure ya ce, "Alheran?" Da sigar tambaya yana tsananta addu'a kar dai a ce wannan ce da ta tashi yanzu. Kamar jira suke suka bushe da dariya gaba ɗayansu. Alheran ɗin da ya ci burin gani har ya kasa zaman Katsina ce. Babu wanda ya tsammaci zuwansa Kano a yau, ana tunanin zai zauna ya huta amma ɗoki ya hana. Garzalatu har fushi ta yi ya ba ta haƙuri da alƙawarin zai dawo washegari. Ƙin zama ta yi a gidan ya yi mata shiru da yawa, ta tafi gidan Alhaji Baba wurin kakarta. Ita ce ta shige ciki yanzu, Zainab ta ba shi amsa da ɗan murmushinta. Da ba don da kanta ta amsa masa ba zai ce ko wani salon tsokana ne kuma suke yi masa don an san yadda ya damu da ita kuma ya matsu ya sake haɗuwa da ita. Da hannu ya nuna hanyar da ta bi ya marairaice fuska. Wannan ɗin? Ba su daina dariyar ba kuwa Zainab ta ce, "Yau idan kuka shiga hannunta ko ƙafata ba za ku gani ba." Rige-rigen bashi labarin Radiya suka shiga yi kowa tana faɗin nata. Awwab bai san lokacin da ya saki murmushi ba, wato bata canza ba kenan daga sanin da ya yi mata. Shiru kusan minti 20 bata dawo ba, abin da bata saba ba. Hadir yana ta kallon ƙofa. Zainab ta fahimce shi ta ce su dubo mata ita. Mama gaskiya ki tura Zayyana, ita ce ƙarama. Wani sabon abu ne kuka koya a aike ku ku tsaya zaɓen mai zuwa? Awwab ya ce yana ɗan ɓata rai. Radiyan ce ai Hamma. Come on, tashi ki kirawo man ita Zayyana. Tana zumbura baki ta shiga ƙofar hanyar ɗakunan. Tun kafin ta ƙarasa take jin shashshekar kuka. Da ɗan gudu ta yi sauri ta buɗe ƙofar ɗakin. Radiya ta gani kwance a kan abin sallah tana kuka fuskarta har ta yi ja. Adda Radiya ki zo in ji Hamma Awwab. Zumbur ta tashi zaune, Zayyana ta ɗan ja baya kaɗan ta share kamar bata gani ba. Cikin yanayin damuwa ta ce, shi wannan na falon shi ne Hamma Awwab ɗin? Eh. Kun ci amanata, babu wanda ya ce min zai zo kuma aka ƙi tashi na daga falo da zai shigo, Radiya ta ce tana sake fashewa da kuka. Yanzu da wane ido za ta kalli mutumin da ta ci burin haɗuwa da shi saboda irin labaran da ake bata, an ce mata sun shaƙu da tana ƙarama kuma yana son ta sosai, ashe ma ya zama ɗan gayu irin haka kamar likita amma aka bari ya ga askinta. Zayyana komawa ta yi tana jin tausayin Radiya, ko ita ce da ƙwalƙwal ba za ta so a ce kowa ya gani ba. Ina take? Kuka take yi mama. Da ‘yar damuwa a fuskarta ta ce, yanzu dai Awwab duk kai ne ka janyo wannan rigima da ka ga kanta. Yau ban san yadda za mu yi ba. Ni kuma me na yi daga zuwa na? Su Zara ya tsare da idanu. Me yasa ba ku tashe ta ta rufe kan ba? Kusa da shi Zayyana ta zauna. Haka ta ce wai mun ci amanarta da ba mu tashe ta ba ma. Samun kansa ya yi da rashin jin daɗi. Ba haka ya tsara haɗuwarsu ba. Garin yaya ma aka yi mata aski irin haka don Allah? Sallamar Ibrahim da Zayyan ita ce ta katse tunaninsa. Zaratan samari ne da ke ganiyar tashinsu. Kun ga Hamma na.
Suka ji Zayyana ta faɗa tana murmushi ta nuna shi. "Naki ko namu?" Ibrahim ya ce yana miƙa masa hannu. "Da gani kai ne Ibrahim, sau biyu Zayyana tana kawo min ƙararka, ka san ba a tsokanar autar Daddy ba?" Awwab ya ce cikin sakin fuska. "To ka ce ta daina shagwaɓa ko mu ma mu fara ko MZ mu ɗin ma duka autoci ne." Kalmar tasa ta ƙarshe ta sanya su dariya. Awwab ya kalli MZ, yaron is very calm, sai murmushi yake yi kawai. Ji ya yi ya burge shi, a fuska ya nuna masa da babansa Zayyan sosai, amma wannan Zayyan ɗin da gani ba mai hayaniya ba ne. Hannu ya miƙa masa suka gaisa. MZ yana ɗari-ɗari ba kamar Ibrahim mai saurin sakewa da sabo ba. "Dama kai nake jira, taimaka ka fiddo min yayarka, waɗannan duk matsorata ne," ya nuna su Fauziyya. Ƙin fitowa ta yi, Ibrahim ya ce da mamaki, "Kullum fa zancenta idan ka dawo za ta daina kula kowa a gidan nan. 'Yan cin amana sun saka mana ido, ya muka iya yau? Sun ci amanarmu," Awwab ya ce yana aron kalmar da Zayyana ta ce ta yi amfani da ita. Ibrahim ya ce, "Mama, me suka yi mata?" Zayyana ce ta ba shi labarin kafin Zainab ta soma magana. "An ci amana gaskiya, bari na koma cikin gari na kwana don ga dukkan alamu yau mutanen gidan nan za su kwana da balatoni." MZ ya daki kafaɗar Ibrahim suna dariya kafin ya nufi ɗaki. Tana nan zaune hanci ya kumbura, idanu sun ƙanƙance sun yi ja saboda kukan da ta sha. An cuce ta da aka aske mata kai, da an bar mata na zaman falo da ta roƙa, ko babu komai zai rufa mata asiri yau. "Adda ki zo in ji Hamma Awwab, ni fa gida zan tafi." Ɗaura fuska ta ga yayi. "Ke babu dama ranki ya ɓaci sai ki ce za ki je gida. Idan Ummi ta ji abin da kike yi a gidan nan za ta ji daɗi ne? Kowa na tsoron ɓata miki rai, kina jin daɗi kamar abin kirki." Mamakinsa ta soma yi, MZ ɗin da babu ruwansa ko me ta zauna shi ne yake mata faɗa? Jan hanci ta yi, "To ba kaina suka bari ya gani ba? An ce iska kika je sha. Kina da wannan kan da kike ɓoyewa ki rasa wurin shan iska sai falo. Yanzu da Kawu Zakari ne ya zo fa? Bakinka ya sari ɗanyen kashi. Wannan ai mugun fata ne," ta ce tana hararsa. Ta tuna wanda ya ɗan gani a gidan Baffa Gide. "Tun da Allah ya rufa miki asiri ba shi ɗin ba ne, ba sai kawai ki basar ba, irin a zauna ba ki ma san me ya faru ba. Da ni ne ke wallahi da magagin baccin ƙarya zan bar falon." Sauran hawayen ta goge da bayan hannunta tana dariya har da ƙyaƙyatawa. "Shege MZ, ka iya ba da shawara Yasin." "Shi ne za ki gani to," ya harare ta yadda take masa. Ɗan tura shi baya ta yi, ta ɗaura kanta da ɗankwalinta, ta saka hijabi. Wasa ne dalla, ita ce a gaba yana bayanta. Sai da suka zo bakin ƙofar ta kasa fita tana jin kunya. MZ na zuwa ya tura ta, ta soma turji, amma da ta ga kowa ita yake kallo sai ta dake yadda ya ce mata ta basar. Duk da kumburin fuskarta bai hana Awwab sake gano kamannin wannan alheran ɗin mai askakken kai da 'yar ƙaramar ƙanwarsa mai rigima ba. Ta girma amma tana nan da jikinta don ta fi ƙarfin a kira ta ramammiya, sannan ba za a ce ta shiga sahun lukutaye ba. Kai tsaye Radiya a dire take ta cika ta ko'ina, da kaɗan ta ɗara Zayyana a tsayi, ita da ake yi wa kallon doguwa saboda tsayin ƙafa. Yayin da Awwab ke ƙoƙarin haɗa ido da ita, ita kuma su Zara ta kalla tana ta ƙoƙarin kada Ta kalle shi tunda MZ ya ce ta basar, to fa basarwar za ta yi. Shi ne ba za ku tashe ni na yi sallah da wuri ba Adda Zara? Na ga baccin naki ya yi daɗi ne. Sai ta mai da hankalinta ga Ibrahim. Ka faɗa wa Umma ina gaishe ta? Ta ce kafin ku koma ki je ki yi mata kwana biyu. Mama, gobe za ki sa ya raka ni. Sai dai jibi Radiya, gobe asibiti zan kai ki, ko har kin manta? Asibiti za ta kai ta saboda maƙeron da ya ƙi barin gashinta ya yi abin kirki. Awwab sai binta yake da ido tana ta jan mutane da hira banda shi kamar ma baya wurin. Sai da Zainab ta ce, "Wai baki ga Awwab ba ne?" Radiya ta wani buɗe baki da idanu irin mamakin nan, "La mama, yaushe ya zo? Hamma oyoyo." MZ tashi yayi ya sulale daga falon saboda tsabar kunya. Radiya halinta sai ita. Ya ce ta basar kamar ba a yi ba, shi ne za ta nuna ba ta ma gan shi ba gaba ɗaya. Ji yayi kamar ya saka kuka, da ma bai ba ta wannan shawarar ba. "Baki ma ganni ba sai yanzu?" Ya ce yana kallon fuskarta. Dimple ɗin da yake saka yatsansa a ciki idan tana dariya yake kallo, yana tuna masa rayuwar da. Dakewa ta yi abinta. "Ina na ganka, na fito ina ta hira da 'yan uwa. Yaya hanya? Ka ga Ummi? Baki ganni ba da kika tashi daga bacci ɗazun nan?" Radiya an koyi basarwa da gaske. Ta wani langwaɓe kai. "Yaushe? Ka daɗe da zuwa ne?"